Manzanni da annabawa musulmai ne, kowanensu yana faɗar shi kaza ne. To duk waɗannan ayoyin da ka aza su a nan sun yi mai wannan maganar, to su ne yake ƙaryatawa, su ne yake ƙaryatawa. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, kuma maɗaukakin sarki ya sauwaka. Abu na biyu, malam ya ce wa nara anna man kafara bi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila nasi jami'an faqad kafara bi jami'ir rusul, hatta bi rasulihi alladhi yaz'umu annahu mu'minun bihi muttaba'un lah, liqawlihi ta'ala: Kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin, ash-shu'ara, faja'alahum mukaththibina li jami'ir rusuli ma'a annahu lam yasbiq Nuhan rasulun. Wa qala ta'ala: innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. An-Nisa. Wannan ita ce gabar karatunmu na biyu. Malam ya ce wa nara anna man kafara bi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila nasi jami'an faqad kafara bi jami'ir rusul. Muna gani mu ahli sunna wal jama'a da fahimtar cewa duk wanda ya kafirta da manzancin manzan Allah, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, zuwa ga mutane gaba ɗayansu, faqad kafara bi jami'ir rusul, to hakika ya kafirce ma dukkan manzanni. Hatta bi rasulihi alladhi yaz'umu annahu mu'minun bihi muttabi'ullah, hadda ma manzon shi wanda yake riya cewa shi mai imani ne da shi, kuma muttabi'un lahu, kuma mai biya ne ga wannan manzon nashi, to hadda shi ma mutum ya kafirce ma. Liqaulihi ta'ala, saboda fadarsa madaukakin sarki: Kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin. Mutanen Nuhu alaihi salatu wassalam sun ƙaryata manzanni. Kaji maganar ko? Mutanen Nuhu sun ƙaryata manzanni. Sai mala ya ce maka faja'alahum mukaththibina li jami'ir rusul. Sai Allah ya mayar da su waɗanda suka ƙaryata ko masu ƙaryata dukkanin manzanni, ma'a annahu lam yasbiq Nuhan rasulun, tare da cewa ba wani manzo da ya gabaci Nuhu alaihi salatu wassalam. Kaga Nuhu ai shine manzon Allah na farko a bayan ƙasa ko? Ba ai wani manzo gabanin shi ba, duk manzannin baya ne suka biyo. To amma sai Allah madaukakin sarki ya ce mutanen Nuhu sun ƙaryata me? Manzanni. Don me? Saboda sun ƙaryata Nuhu alaihi salatu wassalam. Wannan ƙaryata manzo Nuhu alaihi salam, to shi ya ja musu duk manzannin da suka biyo bayan annabi Nuhu, Allah maɗaukin sarki ya ce sun ƙaryata su. Don me? Sana'a su guda, aikin su guda, ‘yan aiken Allah ne. Don haka in ka ƙi yadda da guda daga cikin manzannin Allah, to duka manzannin, har wanda kake tutiya ka yarda da shi, ka yi imani da shi, kana bi na yi, har da shi babu, shi ma ƙarya kake yi. Ba sai mutum ya yarda ba kawai, haka Allah ya faɗa. Mutum ya ce ya yarda da manzowa ne, amma bai yarda da manzowa ne ba. Ya yarda da rabin manzanni, amma rabi bai yarda da su ba. Ya yarda da duk manzanni, manzo guda an bai yarda da shi ba, to dukansu babu, in ji Allah. Duka baka yarda da su ba. Yardar da kake jin kayi, Allah bai yarda ba, bai so, babu. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To wannan kenan. Kaga wannan Haɗari ne babba. Don haka dole ne abin da yake aƙida ingantacciya ta musulunci shine dole mutum ya yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan aiken Allah ne zuwa ga mutane baki ɗayansu, ba ga wata ba, ba ga wasu jama'a ba, ban da wasu ba, ba ma mu ɗaya ba, har da aljannu gaba ɗai. Wannan ita ce aƙida ingantacciya ta musulunci. Ba manzo ba ne na Larabawa kawai, ba manzo ba ne na tsibirin Larabawa ɗaya ba, manzo ne na kowa, duk duniya, mutane da aljannu. Dole mutum ya yarda da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu kuma ya sawwaka. To kaga mu musulmai galibin wannan mun yarda da shi, sai dai ka samu wasu ɗaiɗaiku waɗanda suke cikin dambala da gwaida baya, wanda ke jingina kansu ga musulunci amma kuma ba ahalin musuluncin ba ne. Su za ka samu suna irin wannan cewa risalar manzan Allah ba ta game kowa ba, wasu ta shafa, banda 'yan ajin tubarkalla. Akwai waɗanda yake su abin da manzon Allah ya zo da shi su sun wuce su, sun wuce shi, shari'ar manzon Allah ba ta shafe su ba. Su suna da dama su aikata duk abin da suka ga dama, kuma suna da dama su ƙi yin duk abin da an ka ce ai sai wanda suka ga dama. Ya aka yi ce maka su hawas ne, keɓantacci ne na Allah Maɗaukakin sarki. Don haka abin da manzon Allah zo da shi na saƙo, aiken da Allah ya mai zuwa ga bayi ne, banda su. Akwai wannan cikin gulatu sufiya, wanda suka zurfafa ga aƙidar sufaye suna da wannan aƙida. Kowa ya sani mun yi ta wannan karatu nan lokaci mai tsawo. Kaga wannan matsala ce babba, kuskure. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu kuma maɗaukakin sarki ya sawwaka. To bale daɗa su Yahudu, bale Nasara, bale daɗa makamantansu. Su kaga suna inkarin wannan tare da kuma sun sani tun kamin zowa ne da shekaru dubbai, sun san da wannan cikin littafansu. To wannan bata ce. Duk wani bayahudan da ke jin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam manzanci ne bai shafe shi ba, su suna da nasu manzo Musa alaihi salatu wassalam. To shi ma Musan ƙarya kake yi, baka yarda da shi, shi ma babu kai babu shi. Duk wani Kirista wanda ke jin a manzancin manzan Allah bai shafe shi ba, shi Isa ne nashi, shi ma ƙarya kake, Isan ma baka yarda da shi ba, ƙarya ne. Kuma ba ruwan Allah da cewar da kake ka yarda da Isa, kamar yadda ya gama mutanen Nuhu alaihi salatu wassalam. Haka nan duk wani wanda ke jin sufi ne, ko wani wanda ke jin arifi ne, wai shi masanin Allah ne, wanda ke jin ya kai ya kawo, don haka manzancin manzan Allah, risala ta annabi, kaza wajibi ne, kaza haram ne, ba da shi ba. Wannan naku ne ku game garin mutane, ban da shi. Abinda aka ce manzan Allah ya ce Allah ya haramta, da abinda shi ma ya haramta a ingantattar sunnar shi ya ji cewa shi ban da shi. Yayi zina, yayi liwaqi, yayi sata, ya ci kayan mutane, yayi zalunci, ya ƙi yin sallah, ya ƙi ba da zakka, yayi kaza, shi babu abin da ya mai daidai ne. To shi ma wannan cewar da kake yi ka yarda da manzancin manzan Allah kuma kana son annabi, ƙarya kake yi. Kafiri kake, sufi, baka cikin musulunci, baka da alaka da manzan Allah ta nesa bale ta kusa. Allah madaukakin sarki ya tsare mu ko madaukakin sarki ya sauwaka. Malam ya ce wa qala ta'ala, kuma madaukakin sarki ya ce, innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi, lalle wa'annan da suka kafirce ma Allah da manzanninsa, wa'annan da suke kafirce ma Allah da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, kuma suna nufin su rabe tsakanin Allah maɗaukakin sarki da manzanninsa.
Wa yaquluna nu'minu bi ba'din, suna cewa mun yarda da wani sashe, wa nakfuru bi ba'din, mun kafirce ma sashe. Wato sun yarda da wani sashe na manzanni, amma ba su yarda da wani sashe na manzanni ba. Wannan yardar ko ya zamo su ɗauki rabin manzanni, ko su ɗauki guda cikinsu su zube saura, ko su ɗauki wasu su zube wasu, duka abu guda ne. Wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, suna nufin kuma su riki hanya a tsakankanin wannan abin ya zamo ita ce hanya gare su, ma'ana suna son ya zamo su wannan shine tafarkin addini gare su. Kawai sun rabe, sun yi imani da Allah amma ba su yarda da manzanni ba, ko sun yi imani da Allah da wani manzo ba su yarda da saura ba, ko sun yi imani da Allah da wasu manzannin ba su yarda da saura ba. Suna son wannan ya zamo shine tafarki gare su, shine addini gare su. Sai Allah madaukakin sarki ce to ulaika humul kafiruna haqqan, irin waɗannan su ne kafirai da gasken gaske. Kuma suwa waɗanda suke yadda da wasu manzanni ba su yadda da wasu ba, ko masu yadda da wani manzo ba su yadda da wani, ma'ana masu yadda da manzancin wani manzo ban da wani, masu cewa a kai manzancin manzo Allah su bai game su ba, kaga sun fita. Iyaka sun yadda manzancin Musa shi ya shafe su, manzancin Isa shi ya shafe su. Su ma waɗanda suke sun zurfa ga da sufanci suna jin a'a, saƙon manzan Allah bai shafe su ba, su suna da wani saƙo daban da ke zo musu ba daga wurin manzan Allah ba, suna da inda saƙo ke zo musu, manzancin annabi bai shafe su ba, ya shafi ga garin mutane ne. Allah ce to irin wannan su ne kafirai da gaske, kafirai ne na gasken gaske, ba ƙarya cikin kafircinsu. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Sai Allah ya ce wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, kuma mun yi tattalin azaba mai wulakantarwa lil kafirina, ga kafirai ko domin kafirai. Kaga wannan duk wanda ya mutu akan irin wannan aƙidar, kaga matsala ta same shi, ya mutu akan kafirci, kuma Allah ya yi ma irin su tattalin azaba mai walakantarwa. Ga ta azaba kuma ga ta tana walakantar da wanda ake mai ita. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu kuma ya sauka. Don haka wannan wajibi ne, dole ne, dole ne mutum sai ya yarda da cewa manzancin manzan Allah ya game kowa, mutane da aljannu kaf. Dole sai mutum ya yarda da wannan, sannan daɗa al'amari ne ke zama wa lafiya. Ko da mutum yana jin wai shi musulunci yake, amma yana jin abin bai shafai ba banda shi, shi ma an samu matsala. To bale su da wanda ke su suna wajen musulunci, ƙarin kafirci ne bisa kafirci. Gaba ta uku ta ƙarshe wadda za mu tsaya, malam ya ce wa nu'minu bi annahu la nabiyya ba'da Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa man idda an-nubuwata ba'dahu